Mar'atu bi jamaliha, annabi ya ce ana auren mace saboda kyauta, wa maliha, ana auren mace saboda dukiyarta ko dukiyan da ta gada, wa nasabaha, ana aurenta saboda nasabarta, da Allah kila ai mutanen kirki ne daga babban gida ko wa dinuha, ana kuma aurenta saboda riko da addininta. Sai a ƙarshe annabi ya ce alaikum bi zatid din, ina umurtanku da ku riƙi abocin addini, domin idan ta san haƙoƙinka to ba za ta yadda ta saba maka ba. In ta san haƙoƙin Allah to ba za ta yadda ta saba wa Allah a zamantakewan aure ba, saboda zamantakewan aure zama ne na sunnar Allah, sunnar annabi, ba zama ne na al'ada ba. Amma idan bata san dokan Allah ba, duk abin da ta ga dama za ta yi, kai ma duk abin da ka ga dama za ka yi. To sai annabi ya ce alaikum bi zatid din, na umurce ku da ma'abocin addini. Daga nan annabi ya tsaya a nan ba, sai yake cewa idza radiya bi dinihi wa khuluqihi fatazawwajuhu. Haka ma in mace ce, idza radiya bi diniha wa khuluqiha fatazawwajuha. Idan aka amince da ɗabi'an namiji da addininsa, ɗabi'a da mai addini, zai iya yiwuwa ma abocin addini ne shi, amma yana da mugun ɗabi'a, ga duka, ga zagi, killa ma ya taɓa kisan kai, wani a ɗauki ɗaya a bashi, wallahi zai kashe ta. Ni akwai wani mutum da muka taɓa samu, matarsa ba lafiya, aka kawo mana ita asibiti. Da bincike bincike muka gane cewa ashe duka ya mata, sai da ya tabbatar da bata motsi tukuna ya ɗauke ta ya kawo asibiti. Ya sake dawowa ya zo ya tarar da ita tana kallon fim, tana kallon TV a gida, TV ba take kallo. Ya kama ta dinga dukanta, yana ɗaukawa sama yana bugawa da ƙasa. Ita ma aka kai ta asibiti na biyu. Ina mai tabbatar maka, asibiti na uku da za a kai ta, matan nan ta mutu. Nan janaral ɗin ta mutu. Wai saka wannan wata irin ɗabi'a ce? Shi yasa annabi ya ce ku kula da ɗabi'an mutum, ko kun gan shi ma abokin addini. Shi yasa akwai wata sahabiya da ta zo ta sami manzon Allah, ina son yi aure, akwai mazaje guda uku da suke nema, ina so ka zaɓa mu, amma ka gaya min gaskiya. Annabi ya ce wani mutumin kirki ne, sai dai kan akwai dukan mata. Wani ko mutumin kirki ne, bai dukan mata amma ba kuɗi. Wani ko talaka ne, bai dukan mata amma ba shi da wani abin duniya, amma sai dai yana da tausayawa mata. Sannan ɗan abin da ya samu aka yi haƙuri da shi sai a wadatu. Ta ce ta wannan take so don ta zauna lafiya. Ba abin da ya kai zaman lafiya, ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi a cikin zamantakewa aure. Annabi ne ba ake neman shawararsa, kuma shi ya dinga zayyana mata. So in an zo ana tambayan ka labari akan mutum, in ka san ɗabi'arsa wallahi ka faɗa, ka ɓoye. In ka san ɗabi'an da yake akai wanda yake ba mai kyau ba, dan Allah dan annabi ka ɓoye, ka faɗa. Kai kawai naka ka ba da shaida, kuma shaidan zaka bayar ka faɗi gaskiya. Wa qulil haqqu walau ala nafsika wa qulil haqqu walau kana murra. Ka faɗi gaskiya ko akan kanka ne, ka faɗi gaskiya ko mai ɗacin ta kaka ɓoye. In ka san yana shaye shaye, yana ɗan taɓa shaye shaye, wallahi ka faɗa, kaka ɓoye. Annabi ya ce ku kula da ɗabi'a da kuma addini. In yana ɗabi'a mai kyau da addini, wallahi wata rana yana iya zama kafiri ma, yana iya zama kirista. An cutar da ita kuma cutar da ita ba, an cutar da ita. In yana da addini bai da ɗabi'a mai kyau, wata rana zai iya naƙasa ta ko ya halaka ta, kamar yadda ya faru yanzu. Saboda haka ɗabi'a mai kyau shi kanshi wani abu ne. Haka ma matan, ka yi bincike duk addininta, in tana da mugun ɗabi'a to wala ka aure ta. In ko aka aure ta komai na iya faruwa. A bari ta haɗu da daidai da ita, in dai zamantakewa ake so a yi na aure. Suna nan haka nan da yawa. Mai gida, kaka zama mugu, ka zama mai yalwata wa iyalanka. Annabi ya ce mafi alkhairin arziki shine arzikin da mai gida ya ciyar da iyalansa da shi. In za ka yi sadaka, ka fara yi wa iyalanka. In za ka fara kyautatawa, ka fara iya yi wa iyalanka tukuna kafin ka yi me, kafin ka kai waje. Amma ba gida ka kuntata musu sannan gobe kuma ka je waje kuma kana kyautata mutane, wannan ba addinin musulunci ba. Da yawa mutum sai ya ban mata a gida kwana 2, kwana 3 bai sadu da ita ba. Hausawan mu sukan bar gida su yi wata 6, wata 7. Wannan an san lalura ne na fana aiki, amma wallahi ba daidai ba ne ba. Duk abin da take buƙata sai ka ji mutum ya ce.